الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الفاتح الخاتم، على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana. Yau muna Talata, 3 ga watan Zulqa'ada, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1447, wacce ita ce daidai da 21 ga watan Afrilu, wata na huɗu kenan a miladiya, a wannan shekara ta 2026. Har yanzu muna cikin wannan littafi na Risala. Littafi ne da yake bayanin hukunce-hukunce na ibada, musamman fatawoyin da suke sun yi shuhura a cikin mazhaba ta Imamu Maliku, Allah ya ƙara yadda a gare shi da mu gaba ɗaya, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To Allah gafarta malam, yau ina za a tashi mu dan taba masalolin?
باب في صلاة الجمعة.
Wannan babi ne wanda zai yi bayani a sallar Juma'a. To so da yawa dai idan an zo irin nan, nakan yi ɗanɗano jiran rabo haka don so mun taɓi, wala Allah wannan so mun taɓi ko headline a cikin abin da za a tattauna, tun da babu ne na Juma'a. To sai in ce ita ce Juma'a wajibi ce da nassan Alƙur'ani, tunda sura guda ce da ita, Suratul Juma'a ce take, inda Allah yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a. To wannan ya zama hujja kenan a kitab, sai sunnar Manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayanin Juma'a, yayi bayanin falalarta, ya faɗi cewa ranar aka halicci Annabi Adam, ranar aka karɓi tubansa, ranar aka saukar da shi daga aljanna, ranar yayi wafati. Har ma ya faɗa a hadisin tashin alkiyama ma ba zai afku ba sai ranar Juma'a. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa cewa babu wata halitta sai tana kururuwa tana neman ceto in ranar Juma'a ta yi, banda nauyaya ko kuma wasu wanda ce suke kangararru guda biyu a cikin wasu nauyaya guda biyu, su ne mutane da aljanna. Lalle manzo Allah ya yi bayanin Juma'a, sannan ya bayanin sa'o'i da ake samu na lada wajen sa'a guda biyar ya kasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya zo a sa'a farko yana da daraja da lada kaman girman raƙuma, na biyu kaman girman bajiman sa, na uku kaman girman rago, na huɗu kaman girman kaza, na biyar kaman girman kwai. Manzo Allah ya faɗi wannan. Kaga suna ta yi bayanin Juma'a kenan. Sannan asalin sunan Juma'a ɗin ta daga tattaro ne, daga jam'u aka istiqaqin ta, tattaran abu. Kuma wanda ya fara tattara Larabawa, wato an ce ita daraja jini take bi, shi manzon Allah jinin da ya biyo daman na daraja ne na albarka. Akwai kaka daga cikin kakannin manzon Allah ana kiransa Qusayyu, shine ya ga ya cancanta ya dinga tara mutane, yana ciyar da su, yana shayar da su, ana sada zumunta. Daman shi mutum ne mai bin dangi, shine Qusayyu din ma, wato daga a ƙasa ne. Ya dinga tattara mutane ranar Juma'a, ya dinga ciyar da su, ya shayar da su. To kuma da musulunci ya zo sai ya ambaci wannan rana ranar jama'a din. Haka Allah yake. Shi bature ma da ya kalle ta Friday ya ce ranar sallah ko ranar addu'a. Saboda haka ta Juma'a tana da wannan asarari da yawa. Kuma za mu ji a cikin wannan Nukudodi na magana babin sallar juma'a ɗin nan, mu ji abubuwan da suke wajibai a juma'a ɗin, tun daga maganar idan an kirawo sallah ta huɗu ba, Allah ya ce a tafi zuwa sallah, a bar saye da sayarwa, haramun ne a sayar, haramun ne a saya a lokacin da aka kirawo sallar yin huɗu ba. Kiran sallah na biyu kenan. Shi kansa kiran sallar da ake na biyu da kiran sallah na farko ɗin za mu zo mu yi magana a kansa. Wanne ne na farko a yanzu da ake, kuma wanne ne na biyun, kuma wanne ne na farkon, kuma wanne ne na biyun? Shi na farko da ake shi ne na biyu, na biyun da ake shi ne na farko, shi ne na farko, na biyu shi ne na farko, na farko shi ne na biyu. To haka kuma. To wannan nukudar, saboda kada hankali na yi wani waje, tunda ba rubuta wannan jawabi nake ba, ina tattaunawa ne gwargwadon abin da ya zo. Abin da yasa aka ce na biyun da ake shine na farko, shi wannan na biyu idan liman ya shigo cikin masallaci ya zauna akan mumbari wanda za a kirawo kiran da za a yi huɗu ba, shi manzan Allah yayi, shi manzan Allah ya sani, shi manzan Allah yayi, shi manzan Allah ya sani. Ana yin kiran sallan ne a ƙofar masallacinsa, domin za a zo maganar manara da ake hawa, wannan doguwar hasumiya da ake hawa a kiran sallah dan ajiyo, a zamanin annabi ba ita. Kiran sallah dai na biyu a ƙofar masallacin Annabi ake, yana kan mambari, shine kuma na farkon, tunda shi annabi ya sani. Amma duba da yanayin taruwar jama'a wanda musulunci, musamman waɗanda suke ta haushi cewa bid'a bid'a, abu kaza bid'a ne, abu kaza bid'a ne, duk abin da annabi bai yi ba bid'a ne, suka takure wa kansu, kamar yadda Bahaushe yake cewa ƙaramin sani kukumi. To a lamarin juma'an nan idan aka tattaro maka abubuwan da annabi bai yi ba, bai yi ba, bai yi ba, wasu ma sahabban ma ba su yi sun ba, ba su yi sun ba, kuma malamai suna ta bayanin ƙara juna ilimi akai. In ka ce duk wata bid'a ka ɗauki kullu kulliya ka baiwa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, hadisin nan na Abu Dawud da Imam Tirmidhi da suka rawaita, kace kowane abu bid'a ne. To abubuwan da suke kayan haɗe-haɗe da a cikin juma'a ɗin nan, to za ga ta cika fal da bid'o'in da dole ka kaje ka nema kanka mafita, ko dai ka mai da su masana. Kuma gara ku sai ka ce ai banda abin da aka shigar da shi cikin harkar alatu na shigar addini. A'a, mu mun ji alqur'ani ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Komai akwai lamarin addini a ciki. To kiran sallah na biyun nan shine na annabi, amma na farko da ake kiran wanka muke kiransa, mu a nan muna kiransa kiran wanka. To waye fare shi? Sai na Usman ne. Sai na Abubakar bai san shi ba, sai na Umar bai san shi ba, sai na Usman lokaci jama'a sun fara yawa. To shi kuma musulunci kullum al'amarinsa abu da ake, sai aga mecece masalaha, yaya lamari ya zama, da wani irin zamani abu ya zo, mutane sun cika musulunci. A tun manzo Allah yana nan an ce idza jaa nasrullahi wal fatu. Ko lokacin da aka so kada idza jaa, jama'ar da take yanzu a raye, musulman da suke raye a yanzu a duniya sun fi na lokacin da aka saukar da idza jaa yawa, sun ninninka su. Saboda kaga ashe lamarin annabi faɗaɗa yake yi. To sai na Usman ya ga an faɗaɗa, mutane wani lokaci sun tafi kasuwar su, gonarsu, sai na Usman ya ce to yanzu idan mukutari yayi, a je dab da kasuwa wani guri da ake kiransa Zaura'u, a yi kiran sallah. Sunan gurin Zaura'u, a je can a yi kiran sallah saboda a faɗakar da mutane su shirya kafin nan da wasu mintoci su to akwai sallar juma'a, a su yi shiri, su mai wanka ya je yi wanka, mai rufe kasuwa ya rufe, mai kaza kaza, tunda Allah ya ce wazarul bai'a, ku bar saye da sayarwa. Wannan shi ya fare shi. Shi kuma da ainihin Ibn Hisham ya halifanci, shi kuma sai ya dawo da wannan kiran sallah ƙofar gurin manara. To da hawa manarar da kiran sallah na biyu da na zaura'u din, duk wannan annabi bai yi su ba, sahabbai sai na Abubakar sai na Umar bai yi su ba, amma sai na Usman ya fare su, kuma ya shiga cikin addini dolanka. Tunda manzo Allah ya ba su wani certificate, Yace alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin abdu alaiha bin nawajizi. A daidai hadisin dai da yake cewa kullu bid'atin dalala din shine abdu alaiha bin nawajizi. Ayyukan ma sahabban nawa ku riƙe su ku da gaske, da fira da fika, ku riƙe ku take da kafar dan kar ta kubuce. Wannan tashbihi ne na a riƙe ƙwarai da gaske, kuzul kitaba bi quwwa. Wannan kiran sallah na biyu kenan. Da sannan maganar in manzo Allah ya zo kan mambarinsa ya zauna, a sannan za a fara kiran sallah. Ladanai uku ne cikin zamanin annabi, in ya zauna kafin ya fara huɗuba, wannan yayi ya gama, wannan yayi ya gama, wannan yayi ya gama. To maganar ikitilafi akan manara ake yi, ko a bakin kasuwa can ake yi zaura'u, ko a ƙofar masallaci ake, a yanzu duk ma a yanzu ba su, a yanzu ma kwata-kwata babu su. Kuma ikitilafin da ake yanzu ka duba da na manarar da na inda za a je bakin kasuwar, na'am, da na ƙofar masallacin duka me ake so ne? Ai wasila ake so a isar a gaya mutane. To ga lasifika ta zo.
Kenan.
Lasifika ta zo, ba maganar manara, ba maganar gaban masallaci. Shi kansa a gaban liman ɗin ba wanda zai je daga nesa ma, in liman da hankalinsa ya waje ko na cikin masallacin, sifikar ta kawo da na can nesa sai ya fi su ma ji. Yau Allah ya kama ala, kuma ka ɗauke ta kai aiki da ita, in dai ta shiga cikin addini to addini ce. Ba wani abin da zaka shigar da shi ya taimaki addini a daidai lokacin shi kuma abin bai zama addinin ba, tunda ya taimaki addinin wasila ce. Irin su jirgin sama, irin su passport, irin su banki, irin su kaza, irin su mota, irin su kaza, duk waɗannan in dai an yi aiki da abin ya taimaki addini, to wannan abin addini ne. Dama Allah ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, ba wani abu sai yana tasbihi ga Ubangiji. Sai kaga wannan ikitilafin ma da ake maganar ladan ya riki makirfan duk ta kori ma duka. Kuma yau inda dai ba a aiki da makirfan da speaker to sai dai nadiran. Kuma mu alhamdulillah mu almajiran Shehu Ibrahim ma ce mu ma ce ma ba za mu yi aiki da makirfan ba. Mu almajiran Shehu Ibrahim Inyass na Kaula mai yawan zikiri, wayayyen dattijo wanda ya aiki da rediyo, ya aiki da talabijin, ya aiki da lasifika, ya aiki da complimentary card duk kafin ma kowa ya farka. Tun kafin kowa ya farka, shekaru 50 da wani abu yana amfani da su. Duk waɗannan abubuwa ga su sun zo. Sannan a wannan juma'a ɗin nan za a ji adabu nata, irin su wanka ne, irin su yanke farce ne, irin su aski ne, irin su sa turare ne, duk ba za a kawo aji duk waɗannan adabu. Sannan a ji abubuwan da suke makaruhai, fitar 'yan mata, fitar 'yan mata, cin tafarnuwa ko sa turaren da yake yana taiwa da mutane hankali. Duk wannan shari'a za ta sa kai. A zo wajen falala, tafiya a ƙasa ma ta fi lada. Yanzu za ka je juma'a kawai kawo mota biyu ka tafi, wani ya hau babur fufi ya tafi, wani ya hau keke fi ya tafi, wani ya tafi akan doki, wanda ya tafi a sayyadarsa ya fi lada, wanda ya tafi a sayyadarsa. A zo maganar sa kayan, sababbin kaya aka fi so a sa ran juma'a ko fararen kaya aka fi so a sa a ran juma'a? Shi ita ranar juma'a an fi so a sa fararen kaya ko da tsofaffi ne. Mun faɗi wannan, ran juma'a an fi son a sa fararen kaya, fararen kayan ko tsofaffi ne. Amma ita shi kuma idi an fi so a sa sababbin kaya, kuma sababbin kayan ko da baƙaƙe ne kuma so kuma duk wannan sai an ji adabu, an fahimta yi. Sannan kada mutum ya zo ya tsallake ya kukkutsa wa mutane, ya zaman tsirfa. An yi layi a juma'a, mutum bai zo da wuri bai tsallaka wannan, ya tsallaka wannan, ya tsallaka wannan. Shari'a za ta nuna ma an yi hani, amma hana ka wani percentage na lada in ka zo ka tsallaka mutane. Sannan an hana yin nasiha ran juma'a a lokacin da liman yake kuɗuba ɗin nan, so ake kayi tsit, kayi tsit ka saurari limani. Wanda ma ya ce da ɗan uwansa kai ba a magana in ana huɗuba, to shi ma wanda ya hana ɗin ba shi da ita, ba shi da wannan ladan da ake bayarwa, ba shi da wannan ladan da yake bayarwa. A zo a yi maganar ita kanta huɗuba ɗin, Na farko ya zauna kafin a fara huɗuba, in yi ta farko ya zauna fisha, sannan ya miƙe. Sannan a zo ma a magana ita huɗubar wai a tsaye aka fi san a yi ta ko kuma an yi a zaune ba ta yi ba, za a yi ta ƙaulani. A fadali dai mafi kuɓuta a yi a tsaye. Ko mun karanci wannan tun a cikin wani littafi na Shehu Ibrahim Tabsiratul Anami fi annal ilma huwa al-imamu, ya ce ai huɗubar nan a tsaye ita ce magana, saboda hujjar Qur'ani ta ce wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha wa tarakuka, ba jalisan ba, qa'iman, tunda qa'iman aka ci. Sannan za a zo a yi ma magana a juma'a wanda mun karanta a littattafan baya, al'azarul mubiha takallufu anha, dalilan da suke sawa mutum ya shantake bai je juma'a ba. Domin akwai wani hadisi mai ban tsoro da manzo Allah ya ce duk mutumin da ya jera juma'a uku bai je juma'a ba, to ya ɗauki musulunci ne ya watsar da shi bayan bayansa, kamar ya watsi ya wulaƙanta musulunci. Ba ana nufin ya yi ridda ba, wannan tahziri ne, tsoratarwa ne. To za a zo wani dalili ne zai sa mutum bai je juma'a ba kuma ba shi da laifi? To abin da zai jawo haka suna da ɗan yawa. Ya zamana garinka da inda juma'a take ya fi mil 3 nisa kenan. To yanzu kuma tafiya ta sauƙaƙa. Sannan cin kayan wari ko tafarnuwa ko turare mai wari, kakka takura mutane. Sannan tsaraici. Me ya tsaraici? An ce tsaraici na zahiri ya zama na mutum an kwashe kayansa gaba ɗaya, ba shi da wani kaya ya zindir, ko kuma ma'anar haka mutum ne mutum mai daraja mai kima, ya ba da kayansa manyan riguna, alkyabu, rawuna da waye, a je a wanke, daga shi sai ƴar shara, kuma mai wankin bai kawa. To nan ma an shabba shi da tsaraici. Sannan an yi maganar ruwan sama mai tsanani, shi ma ya hana zuwa juma'a. An yi maganar taɓo mai tsanani, shi ma ya hana zuwa juma'a. An fahimta yi. Sannan an yi maganar gobarar da kake tsoro kar ta taso ta ƙone gidanka, kamar gidaje na karkara, iska tana yin gabas, wani ya zo daga yamma yana batoyi, yana ƙone-ƙonen harkar gonaki, kuma kaga wuta za ta iya tashi a kowane irin hali, to ka zauna ka sa kayanka ido. Sannan idan akwai ɓarayi da suke zuwa gari bayan mazaje sun fita juma'a su yi sata ko gidajen mutane, ka zauna. Yanzu ala sabil misali, mutum yana cikin birni, ƴaƴansa, matansa da sauransu sun tafi unguwa ko wata abu daban, shi kaɗai ne a cikin wannan gida, kuma akwai yara wanda daman sun gallabi unguwa ko sun gallabi gari, ran juma'a suka fi sata, ka tafi kana tunanin za su auro, zauna kakka je juma'a. Duk za mu ga wannan a cikin hukunce-hukuncen juma'a, ko mun ga irin waɗannan a baya. Yanzu ka kaddara kawai lacca muke yi kafin mu shiga babu, ka kaddara lacca muke. Sannan maganar mutumin da ya ci bashi, kuma bashin na gaskiya da gaskiya, masallacin da zai je ɗaya ne a wannan nahiya ko ɗaya ne a wannan garin, kuma ana neman ruwa a jallo za a kama shi, masu bin sa bashi, kuma bashi da abun biya, kuma karyewa jari, karyewa ta gaskiya, to in ya ji labari, to nan ma kada ya je juma'a. Haka nan tsoron azzalumai, tsoron azzalumai, kamar mutum in ya tsallaka daga wannan ƙauye zuwa wannan ƙauye, ko daga wancan garin zuwa wancan garin, babu juma'a garin su, akwai irin kidnappers ɗin nan a yanzu a zamani, masu satan mutane ko masu kaza, ko kuma akwai faɗan gaba. Ai dole ka shigar da shi faɗan gaba tsakanin ƴan wancan unguwar da ƴan wancan unguwar. An yi faɗan gaba da yawa a da na ƴan tauri, ƴan tauri, kaga ɗan kulkul baya mu'amala da ɗan adakawa, ko ɗan adakawa baya mu'amala da ɗan dala ko ɗan warure ko makamancin irin wannan, duk an yi su. Ko ɗan tudun wada yana gaba da ɗan gama. Eh, duk wannan abu an yi su a baya. Eh, haka yake yi. To haka idan an samu wannan, ana tsoron jiya an yi ba ta kashi, jiya Alhamis da daddare an yi muguwar ba ta kashi, faɗan ƴan tauri, faɗan ƴan daba ko makamancin wannan. Yanzu sai ka shigar har faɗan siyasa. A yanzu sai ka shigar da wannan karatun cikin fiƙihu, faɗan siyasa. Ɗan PDP yana rigima da ɗan APC, ko ɗan APC yana magana yana rigima da APGA ko ADC, ko ma wace wannan, ana wannan rigima, kuma unguwar can waccan jam'iyya suke nan ma, to kuma masallacin yana can, kuma shi kaɗai ne ya zaman ka a gida. Duk wannan za mu gani a kai, duk juma'a ce ta kawo wannan.
Tana nan da yawa. Saboda haka karan wallahu shine malam zai yi magana. Fala Allah na yi tsokaci cikin wasu abubuwa da malam shi mai sharhin yayi magana, to in hankalinmu ya kai kai a maimaita a ji, in ma hankalinmu bai kai kai ba, akwai abubuwan da watakila ba mu kawo ba a cikin abubuwan da mai Ismail ma ya kawo su ko? Wani abu ne muka dan manta a cikin wannan. Ai mun tattauna da yawa a cikin wannan hukunci, muna yi ne saboda mu ƴan nan da kuma waɗanda suke sauraron al'amura da yawa. Mu je.
والسعي إلى الجمعة فريضة.
Tafiya zuwa sallar juma'a, tunda Allah ya ce idza nudiya lis salati, tunda ya ce fa sa'au, kaga sa'ayu tafiya farilla ce. Kaga a nan akwai wani abu na kana ma kenan. Tafiya juma'a farilla ce in lokaci yayi. To tafiyar ma farilla, to ya kuma juma'ar? Ita juma'ar aka tafi, tafiyar farilla ce, to ya juma'ar? Ai kaga ita ce aula kenan. Kana ma kenan.
وذلك عند جلوس الإمام على المنبر.
Ina ne juma'ar ta waje ba? Sai ce wannan da aka ce farilla ce lokacin fa da liman ya zauna akan mumbari, wato kiran sallah na biyu yake magana, wanda shine na farko a shari'a. Kiran sallah na biyu shine na farko a shari'a, na farko kuma shine na biyu a wajen zamanin manzon Allah, amma karɓaɓɓe ne.
وأخذ المؤذنون في الأذان.
A lokacin su masu kiran sallah, kamar yadda muka gaya maka, masu kiran sallah mutum uku ne a zamanin manzon Allah. In wannan yayi sai wannan ya sauka ya ba wannan, sai wannan ya sauka ya ba wannan.
والسنة المتقدمة.
Sunna dai wadda take gabatacciya.
أن يسعدوا حينئذ على المنار.
Lokacin da aka zauna akan mimbari sai su hau kan manar. Sai ta kanta manara din alama na annabi ita. Bid'a ce, ko ana so ko ba a so, sai dai kai bid'a gida. In ka ce kowace bid'a haramun ce, to hatta manarar da ake a zamanin annabi ita. To ya sibika, yaya carpet, yaya fanka a masallaci, yaya fenti, yaya tile, yaya AC, duk babu, duk babu, manaran ma ba ita. Eh, wannan shi tsikon da ya gana wannan gidan inda ake tauraro a sama, ka san tsani ake tsani ake a ciki a sama, to alama na annabi babu. Kuma hikimar safa ladan ya hau. To yanzu tunda ba ladan, sai dai kawai ka ce eh, a daura sifika a kai, a daura sifika a kai, ita sifika ita ce ladan, ita ce wakilcin ladan kun. Amma bid'a ce, bid'an nan dole sai ka yadda ka dawo a yanka da kai a ci. In ba haka ba kai ma kana ruwa. To ga babban bid'a ma yanzu da masu da'awar yaƙin bid'a bid'a, fitinar da sun fare ta ta koma tana gallaba su. Su suka fare ta, su suka fare ta. Daman shi alhairi dan aike ne, kuma dan uwansa ma dan aike ne. Kuma in zaka haƙa ran mugunta ka haƙa shi daidai ƙorinka, wataƙila zaka faɗa. Wannan magana muna gaya musu, in ma wani bai ji ba in ya ji tura musu. Ni na faɗa, wata fitina ce suka faru, ana zaune lafiya ga masallaci ɗaya na jama'a, an haɗu na ƙofar gidan sarakuna ko makamantan irin wannan. Da alamun kaman masjidin birari suka kirkira, za su ce a in aradana illal husna, eh mu je, kun kyauta, kun kyauta, abu yayi daidai ku fara masallacin. Sai gashi yanzu rigima ta zo, mu dai a nan Kano akwai inda ga masallaci ga masallaci kuma duk nasu. Kaga wani abu ne suka fare shi, ko dai da can da kyakkyawan manufa wallahi alam, ko kuma da niyyar raba kan jama'a, to sai abin ya zo cikin su. Yau ga masallaci ga, ba wai ana nufin fa ga na dan dariƙa ga na waɗanda suka ware ba, a'a, nasu su ya su a karan kansu abu ya haɗe. A sallan nan ƙarama ta wuce akwai wanda ya je sallar idi nan masallacin nasu ne, nan ma nasu ne, masu ra'ayi ɗaya, wasu suka sallame da sallama wasu. Da lalazimi. To haka ake juma'a kuma. Kaga she kenan neman suna, neman raba kai, neman tunda naje na yi karatu. Haka wata rana bana manta, muna jami'a dai a lokacin, mun dan je wani dan dube dube da aka yawmul arabiyya, ranar larabci ta makarantar.
Cewa wani malami ta yi ce babban abin da yake tashi hankalin ma ce kowa ya gama arabiya ya gama karatu, amma da an gama ba wani abu da mutum zai sai a koma a ta rigimar masallaci, ai ta faɗa akan limanci limanci limanci. To daman can ni bai san a zuciyata akwai wannan formular da na kalla rigiman nan akan limanci na'ibanci, in musulmi malami bai kwantar da hankalinsa ba zai faɗa cikin wannan daga ta rigima. Sai ya nutsu ya gane cewa ba fa kowa ne zai zama liman ba, ba fa kowa ne zai zama liman ba. In aka ce kowa duk wanda ya karanci alkur'ani da ilimi sai ya zama liman, to waye liman kuma? Ashe abin ba shi da daraja. Wanda suka zo suka lalata tsarin can, wannan liman ne, wane imamu ne, wane imamu, wane imamu, wani an dinga rigima akan abin, kuma abin da ya faɗa haka yake. Sai na tsaya na kalli kai, ina musulmi, ina masoyin annabi, ina batijja ne, ina dan faira ta Shehu Ibrahim na yantu, in tsaya ina neman abin rigima. Sai na tsaya na kalli abin tak, nake Shehu Man Tijani, Shehu Man Tijani ba liman ba ne, Shehu Malam Atiku ba na'ibi ba ne, Shehu Malam Atiku ba liman ba ne, ba na'ibi ba ne, Shehu Malam Kafanga ba liman ba ne, ba na'ibi ba ne, Shehu Mai Hula ba liman ba ne, ba na'ibi ba ne, Shehu Malam Inuwa nawa ba liman ba ne, ba na'ibi. To akan me rashin limanci shi zai sa kaskanci? To sai sun cancanta, sun cancanta, sun kyankyasas da dubin dubatar limamai, sun kyankyasas da alƙalai, sun kyankyasar da dubin dubatar limamai da alƙalai, amma ba su suna ta wannan rigima ba. Lahil azimi la ilaha illallah akan irin waɗannan abin da tattara na zauna lafiya. Ni ka zo ka ce Allah ya baka lima, to daga sai me abin da yake wani lokaci rigima an mai da masallaci gurin business, an mai da gurin har za mu samu a cikin karatun nan idan limami yana huɗu ba lalle a saurare shi a ji. Sai mai shari ya ce idan ba sakin layi ba, wani kakalin ko sakin layi a saurara wani raddi a ciki za mu samu a cikin shari'a. In ma ba gani ba ka duba cikin wannan sharhin babu juma'a cikin wannan samar da ni za ka ga daidai gurin mai saurare cewa yana cikin huɗu. Na ce to kaga karatun nan yayi daidai. Na ce kaga akwai lokacin da liman yana cikin liman kawai da gwamna ya zo ko sai ya saki huɗu ba, sai ya kama Allahumma aunaka aunaka. Ko kawai liman yana ciki kawai ya tara ku mai da ku gidadawa kayan farauta, sai kama kamfen da ku, sai kama kamfen da ku duk da haka wannan. To daman makasudin me ya kai rububin, tunda mai da guri gurin business, gurin kasuwanci, gurin neman kuɗi, gurin neman kaza, ai dole kaga haka. To duk irin waɗannan abubuwa a wannan zamanin fitina ce. Kada mutum ya jefa kansa cikin fitina. Ko wani bawan Allah lokacin da muke yawan tura makaranta yake cewa wannan karatu naka Allah ya baka masallaci, Allah ya baka masallaci, ya manta da Shehu Man Tijani nake kalla kawai. Shehu Man Tijani muke kalla irin Shehu Malam Atiku. A gina alhairi, a dasa alhairi kawai. Ba ruwanka da zaɓin abin da za ka zama, Allah shi ke hukunta komai. Waɗannan abubuwa shine abin da wannan babin zai tattaro mana a ciki muke jin su. Wa sunnatul mutaqaddimatu an yas'adu hina izin alal minbar. Sunna gabatacciya a lokacin sai ce sahawo manara. To an masa magana ce to ai sunnan ma gabatacciya a zamanin annabin ba manara kai ma. Kai ma ba manaras. Ita kanta manarar bid'a ce. A kware da gaske. Na'am, mun bari kamar zamanin annabi akwai. Amma da can shi ma kututturen dabino yake hawa. Kuma hadisi ne wannan da kututturen dabino ko ba komai hadisin gurin maulidi ne. Kuma hadisin ingantacce ne. Kuma hadisin ya kai matsayin mutawatiri. Shi hadisin haninin jiz'i. Saboda haka ya ce sai ladanai sai kira, kaga a nan sai ya ce wa yu'azzinuna, sai ma ladanai su kiran sallah. To a nan tunda ladanai uku manzon Allah yake suna ina yanzu? In ya zauna suna ina? Gashi nan yana cewa wa kana lil jumu'ati adhanani ahaduhuma lam yakun fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam.
Kaga sharhin muke karanta, amma mun riga mun yi bayani. Wal akharu fi zamani, na ƙarshen shine na zamanin sa wanda ake a ƙarshen aiki. Wato malam yana nufi ya bayyana ne wa sunnatu ay tariqatul manduba, hanyar da aka fi so yake nufi, ba wai sunna a zamanin annabi ba. An yi sa'adu bi ma'ana yartaqu sahau ayyul mu'azzinuna, ay masu kiran sallah, hina izin a wannan lokaci, ai hina julusul imami alal minbar, lokacin zaman liman akan minbari, sai ce alal manara wa yu'azzinun. Arada bis sunna al mutaqaddima sunnatus sahaba, yana nufin sunnar sahaba yake nufi, iz domin lam yakun fi zamanihi sallallahu alaihi wasallama manar, kuma a zamanin manzo Allah ma ba manara, wa inna ma kanu yu'azzinuna inda babil masjid, suna kiran sallah ne a ƙofar masallaci. Qala hu Zurruq, Zurruq ya faɗi wannan. Wa hasilu kalamihi, mafi tabbatan maganar sa abin da yake, innahu kana fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallama azanun wahidun, a zamanin annabi ana kiran sallah ɗaya, yuf'alu inda babil masjid, a ƙofar masallaci ake yi. Wan nabi sallallahu alaihi wasallama jalisun alal minbar, manzo Allah yana zaune akan ainihin minbari. Summa ahadasa sayyiduna Usmanu radiyallahu anhu azanan akhar, sai nan sai na Usman ya fara ahadasa. Kaga ahadasa, kai ga tafi kana wa kullu muhdathatin wa kullu muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin, to ahadasa Usmanu. Usmanu dai in baka san Usmanu ba, sirikin annabi ne. Ya auri yar manzon Allah sai da Ruqayya, annabi ya bashi ita. Azan ku annabi ya baka yarsa. Kuma a cikin sahabbai kaf babu wanda ya auri ƴaƴan annabi Muhammadu guda biyu sai shi, shine Zannuraini. Na farko sahabi, sirikin annabi har sau biyu, annabi ya auri ƴaƴan annabi. Na uku khalifar manzan Allah. Na huɗu hafizin alqur'ani. A cikin sahabban manzan Allah gaba ɗaya babu hafizin qur'ani, khadimul qur'ani na farko a gaban annabi sai na Usman. Kuma alhamdulillah, qur'anin da ake karantawa yanzu, musamman wanda yake hannun mutanen duniya majoritin su, rubut umarnin sai na Usman. Qur'anin da zaka buɗa akai sai na Usman yana da fasanta a ciki. To shi ya farar da wannan, sai ka je ka ce da shi dan bid'a, ka shiga wuta. Gashi da kalmar ahadasa sai na Usman ne, azanan akar yuf'alu qabla da ake aikata, da ake yi qabla hadha ala manari, akan manar, wa yakunu al-imamu jalisa, wanda kafin liman din ya hau manara, wancan na farko na bakin kasuwa ake nufi. Yayi da qal Fakiya ne ya ce Ibn Habibi ya ce kana nabi sallallahu alaihi wasallam idan dakhala al-masjida, annabi ya shiga masallaci, raqal manara, raqal minbara, yana hawa minbari ne, fa jalasa, summa yu'adhdhinu al-mu'adhdhinuna, sai waɗannan masu kiran sallah, wa kanu thalathatan, ladanai uku ne a lokacin, yu'adhdhinuna alal manari, akan manara, manara nan dai ba fa ita a zamanin annabi. Sai ya ce suna yin kiran sallah ne a gaban annabi, wahidan ba'da wahidin, ɗaya bayan ɗaya, in wannan yayi wannan ya gama, in wannan yayi wannan ya gama. Fa iza faraga salisu, da na uku ya gama, qama annabi sallallahu alaihi wasallam lil khutbati, annabi sai miƙe dan huɗuba. Wa kaza fi zamanin Abi Bakarin, haka abin ya zama har zamanin sayyidina Abubakar wa Umara da Sayyidina Umar. Yaushe abin ya faru? Da jama'a suka yi yawa, sai ga ya za a yi da su. To wannan ƙofar kuma a buɗe take kullum. Wannan ƙofar a addini, jama'a ta tare da ba haka ake ba, ko shigulgula sun yawa, ko jama'a ce yawa, ko wani uzurin yayi yawa, to yaya za a yi? Summa lamma kasura nasu, yayin da mutane suka yawa, amara Usmanu, sai na Usmanu sai ya umarni bi ihdari azanin, ya ce a faru wata, annabi dai kan bai ba, amma a fara. Kuma da ba wannan ƙofar, da har yanzu musulunci a dodai ki. Shi yasa kullum abu ya zo duban sa ake, me amfanin sa ga musulunci, me amfanin sa. Jama'a ta yi yawa, jin tarihin annabi yayi karanci, ba sa zuwa makar. Mu dai da muke zaman karatun nan mun san ba ya adadin mu kenan ba. Karatun ma da muke a nan ga mu a zawiya, mun ninninka haka a zawiyance, ninkin ba ninki, amma ba kuwa yake zuwa ba.
To shagulgulan mutane sun yawa, sallar bai sani ba, tsarkin bai sani ba, alwala bai sani ba. Ka zo magana aure biyu a rabon gado, alƙalanci, kaza kaza, sallan ma ba zuwan saurara ba. To jin tarihin manzon Allah fa. To ganin haka maulidi sai ya zama dole. Maulidi saboda isarwa da mutane tarihin manzon Allah. Ba mu ce wanda za su fake da maulidi su shigar da barna ba, wannan mu ba ma goyon bayan su. Ita kuma barna an fake da aikin alheri ko Qur'ani ka karanta za ka iya shigar da barna a ciki. Barnar karatu ko barnar kai cuwa-cuwa da Qur'anin, ko wajen fassara ko wajen laƙani. Eh, to saboda haka da mutane suka yi yawa, shine bi ihdasi azanin sabiqin alal ladhi yuf'alu, akan da wanda ake alal manari a gaban munbari. Nan ya ce manar. Wa amarahum bi filihi inda zawali, ya ce su yi amma sai zawali yayi, domin shi yana daga cikin farallar sallah farko shigar lokaci. Ko za a yi daga farkon dole sai lokaci ya shiga. In lokaci bai shiga ba ba a yi sallah sai lokaci ya shiga. Sallah ɗaya ce ake lokacin da bai shiga ba, asba, dan a tashi mutane daga bacci. Ita kuma ba a salata ake cewa ba. To dan kace a salatu to sallar za a yi. Nan ma wani karatu ne mai zaman kansa. Shine inda zawali, inda zaura'i, a can zaura'u da muka gaya maka, mun faɗi zaura'u tuntuni, an gane ai. Wa huwa mawdu'in bisuqi, guri ne a kasuwa. Li yajtami annasu, kaga li lamu ta'lil, dan mutane su yi kaza. To duk abin da zaka yi a addini, menene amfanin musulunci a ciki, ne faɗakar da mutane a ciki? Yanzu ko wani harkar media da muke da can wasu duk su waye da ita ba, da ganin suke bambarka, kuma wasu suna ɗan ɗariƙa suna almajirai, sai muka ce a alhairi ne. Dan in ma ba kai bai matashi dai data ta zai masa dole, in bai ga alhairi ba zai ga banza. To tura alhairi inda rabo sai ya gani sai ya ji. Yanzu da yawa a dalilin social media wanda ba su fahimci ɗariƙa ko Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim ko mana mu ba, ko ba sa ɗariƙa, mu kuma sun san mu ƴan ɗariƙa ne, amma alhairi suke faɗa a kanmu mu, wallahi dalilin media ce. To irin waɗannan ayyuka na sahabbai da masu zurfin tunani a addini, shi abu in ya zo ana duban yaya al'umma za su karu da abin. Kai dai abin da ake nema ka yi dan zatin Allah shine jigo, shine liyastami annasu wa yartaquna, su taso mina suki daga kasuwa, sannan ma'ana wa yarji'una kenan, su dawo daga kasuwa. Fa iza kharaja, idan liman ya fito, wajalasa alal minbar, ya zauna akan minbari, azanal mu'azzinu, sai mai kiran mu'azzinu na masu kiran sallah su kiran sallah. Summa inna Hisham bin Abdul Malik, Hisham dan Abdul Malik shi ma da ya hawa zamanin sa, fi zamanin imarati, a zamanin jagoransa bayan wafatin Sayyidina Usmanu, na qalal azana, sai ciro wannan kiran sallah allazi kana fi zawra'i, wanda yake a zawra, fa ja'alahu ala manari, ya ce a dawo da shi kan manara. Kaga sarki goma zamani goma, ya ɗauko na Sayyidina Usman din, amma dai ya tabbatar da a yi shi, amma ba a can ba, eh, ba bakin kasuwa ba, sai da shi kan manara. To da manarar da kiran sallah na Sayyidina Usman da nasa na dawowar duk ba zuwa zamanin Annabi, amma kuma ga kiran sallah nan a yanzu. To yanzu ba bakin kasuwar, kuma ba a hawa manara, sai me? Sai lasfika. Ba addini kenan. Shine azinatul muqaddihina izin alal manara. Nan dai za mu tsaya kar mu kuma lokaci yayi. Haka za mu tsaya. Eh, haka za mu tsaya. Allah ya ba mu dacewa. Alfarmar sayyidina Rasulullah. Daman dai manufa dai isarwa. Manufa abin isarwa ake so a yi na addini. Saboda ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika. Da faɗin manzon Allah ballighu anni, ballighu anni. In dai an tsarkake manufa to wasila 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 kayan aiki na isar da sako to sai su zama sun amfanar. Akan haka Shehu Ibrahim ya ba mu izini a rediyo. Ya littafi guda, mu muke da littafin media. Ya haka na gaya wani da yake daddara akan harkar isar da sako a media. Na ce haba ala gawa ta malam, mu da muke da littafin media, littafi ba aka mana na media. Shehu Ibrahim ne mana littafin na media, akan media ya mana. Shine Alhujjatul Baliga. Ai littafin media ne. Da rediyo, da Facebook, da WhatsApp, da Telegram, da YouTube, da kaza, da kaza, da kaza, duk dai ba isarwa ba ce. To littafin mu muke da littafin media.
Shi sa ko ranar rediyo da ake ta duniya in ta zo, gidajen rediyo suna ta wannan maganganun. Ni kawai da ranar ta zo Shehu Ibrahim nake tunawa, alhujjatul baliga muke tunawa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.